Sai dai kafin mu karkare bidiyon namu, ga wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu sani a cikin software editing. Shine akwai subscription option. Kowane software yana da tsarin subscription, akwai subscription option. Kowane software yana da tsarin subscription, wasu kuma gaba ɗaya ma ba za ka samu access da su ba ma sai ka biya tun daga wajen downloading. Wasu kuma sai ka ɗauko ka fara amfani da su sannan za su ce sai ka biya. Sannan wasu kuma za ka fara amfani da shi free, sai su baka damar yin amfani da wasu feature, ba su baka damar yin amfani da wasu feature ba sai ka biya. Wasu kuma za ka ga akwai watermark, idan ka je yin exporting wannan watermark ɗin ba zai fita ba har sai ka biya, sai dai ko ka exporting ɗin da wannan watermark ɗin da sauransu. So akwai hanyoyin da ake bi wajen a yi downloading ɗin ko a ce a yi cracking ɗin wata software ba tare da mutum ya biya kuɗi ba, kuma lafiya lau ya yi amfani da su. Sai dai software da aka yi cracking, mutum ba lallai ba dama a ce ya yi upgrading bayan su wannan software ɗin sun yi updating. So wannan kenan. Sai kuma abu na biyu, akwai layer support. Yawancin software akwai multi-layer editing, ma'ana za ka iya overlaying ɗin image ko video ko text ko kuma sticker da dai sauransu. Sai kuma abu na uku, sai kuma aspect ratio. Za ka zaɓi ratio na project ɗinka, sai ka zaɓi wani platform zaka saka, domin kowane platform da nashi ratio ɗin, kamar su YouTube, TikTok, KineMaster da dai sauransu. Duk kowanne akwai ratio ɗinsa. 16, akwai ratio irin 16.9, 16 ratio 9, akwai ratio 9 9, akwai 9 ratio 16, akwai 1 ratio 1 da dai sauransu. Wannan ratio kenan. Sai kuma abu na gaba shine akwai chroma key. Yawanci duk wani software, musamman idan babba ce, za ka same su da chroma key ko na ce green screen, saboda an fi sanin shi da haka. Da shi ake cire background ɗin baya, kamar gidajen TV da suke yin podcast. To idan za a yi labarai, yawanci green screen ne a baya. Yawanci wasu fina-finai ma, musamman inda za ga ana yaƙi a cikin ruwa da sauransu, duk ana amfani da chroma key ne. To kuma wannan KineMaster na ɗaya daga cikin software da take iya cire chroma key. Hatta irin CapCut shi ma da InShot suna cire chroma key. Sai abu na biyar shine voice record. Yawancin software, musamman na mobile irin su KineMaster, suna da directly inda za ka yi voice a cikin application ɗin na editing ɗin. Sai kuma abu na shida, akwai asset store. Idan aka ce asset store, yawancin software na editing suna da store nasu inda za ka iya siyan wani effect ciki, kamar irin su sticker, transition da kuma video na intro da dai wasu features haka da za ka iya siyan su masu kyau, wanda ba free ba ne, sai ka biya sannan za ka iya samun access da wayannan feature ɗin. Sai kuma abu na bakwai shine device compatibility. Yawancin software editing suna da both Android and iOS, ma'ana masu iPhone kenan, ko da irin software na kwamfuta ne, za ka ga akwai na Windows, akwai na Apple da dai sauransu. Sai kuma wasu software kawai za ka ga iya Apple ne suke yi, wasu kuma iya Android ne kawai suke yi. Shine compatibility na devices kenan. Sai kuma abu na takwas, akwai community and support. Kowane software yana da community nashi, sannan za ka samu tutorial tips, sannan suna da customer support domin ka yi magana da su kai tsaye domin tambayar su ko kuma ƙorafi da dai sauran wasu abubuwa. Sai kuma regular update. Abu na ƙarshe shine za ka dinga updating ɗin software akai-akai domin samun sabbin feature. Sai dai wannan regular update ɗin, idan software ka cracking ce, ba ta kuɗi ka siya ba, so in kai ba da ka yi update ɗin shi, ba ka da ba ka dinga yin update akai-akai. To wannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu sani game da softwayoyi na editing. Ina fatan Allah ya sa an gane. To wannan ɓangaren video editing kenan. So idan ɓangaren audio editing ne, ɓangaren sound kenan, haka ɓangaren hoto, kowane software da ake amfani sosai. In photographer ne, irin masu design, kowane software akwai da ake amfani da su. Sannan kuma shi ranar editing, in ka ɗan iya shi, yana da muhimmanci, saboda idan kuɗi za ka biya a ma editing ɗin, ba za a ma yacce kake so ba. Amma based in ka iya da kanka kana editing ɗin, so za ka yi saka za ka.